Shin zai iya yiwuwa mutum ya yi applying scholarship da yawa a cikin minti 2? Because yawan scholarship da ka yi applying shine yawan chances da kake da ita na samun scholarship ko kuwa tallafin karatu a kasashen waje. A kowane shekara akwai scholarships application da ake budewa waɗanda suke ba wa dubunnan ɗalibai tallafin karatu zuwa kasashen waje. Idan muka ɗauki misali da Najeriya, a kowane shekara dubunnan ɗalibai ne suke samun scholarships daga Najeriya zuwa karatu kasashen waje. Idan muka ɗauki misali, akwai wani report da UNESCO ta fitar a 2022 wanda take nuna adadin ɗalibai 'yan Najeriya waɗanda suka samu scholarships a kasashen waje. Wannan report ta nuna 84,797 ɗaliban Najeriya da suka samu scholarship a kasashen waje a 2022, wanda wannan scholarship din ya yi covering musu da gurin kwana da kuma kudin abinci da kuma kudin makaranta ga baki daya. Akwai wanda suka samu da flight ticket da kuma monthly allowances da kuma living expenses ga baki. Idan muka duba wannan in detail, akwai wani scholarship da ake ce ma Erasmus. Wannan scholarship tana bayar da tallafin karatu ma ɗalibai a kowane shekara. Wannan scholarship ta bayar ma 'yan Najeriya sama da mutum 200 scholarship na karatu zuwa kasashen waje. Akwai kuma scholarship na gwamnatin kasar China, wanda take nunawa a 2022 ta bayar da scholarship ma 'yan Najeriya sama da mutum 500. Saudi Arabia an santa da bayar da scholarship ma 'yan Najeriya. A shekara ta 2022 sama da ɗalibai 1231 ne suke karatu a ƙasar Saudi Arabia. 90% suna ƙarƙashin scholarship na gwamnatin ƙasar Saudi Arabia. Haka ƙasar Turkey ita ma ta fitar da report wanda take nuna a cikin shekara ta 2022 akwai ɗalibai 'yan Najeriya da suke karatu a ƙasar Turkey waɗanda suka haura mutum 3,000. Mafi yawancinsu kuma suna karatu ne under scholarships. A shekara ta 2028 gwamnatin Canada ta yi issuing na study permit ma ɗalibai 'yan Najeriya sama da mutum 18,000 na karatunsu a ƙasar Canada, mafi yawancinsu karkashin scholarships. A takaice, akwai scholarships opportunities da yawa waɗanda mutum zai iya yin applying domin karatunsa a ƙasashen waje. Applying na scholarship guda ɗaya kuma typically zai iya ɗaukar mutum daga awa 1 zuwa awa 2 domin ya gama application na wannan scholarship successfully. Wannan ya kai mu kenan bayani game da strategy ko kuwa dabaru da ake bi domin applying na scholarship da yawa a cikin lokaci kankani. Hanya da ake bi domin applying na scholarships da yawa a lokaci kankani shine through scholarships consultant ko kuwa study abroad consultant. Waɗannan mutane ne wayanda suka kware gurin applying na scholarships. Mafi yawancinsu scholarships holders ne, ma'ana sun yi karatu a kasashen waje karkashin scholarships. Wannan wayannan mutane aikinsu shine taimaka ma ɗalibai masu neman karatu a kasashen waje from application na scholarship nasu zuwa tarewa daga kasashensu zuwa kasan da za su je su yi karatu. Typically yadda suke gudanar da services nasu shine, da farko za ka yi selecting na scholarships da kake so, guda ɗaya ne ko guda 10. Su kuma za su turo maka requirement da eligibility na wayannan scholarships da ka zaba. Daga nan kuma sai ka turo musu da takardun ka gabaki ɗaya. Su kuma za su yi maka application na wannan scholarship din daga farko zuwa ƙarshe. Daga nan kuma sai ka musu payment na wannan service da suka yi maka. Shin akwai bambanci tsakanin bayar da scholarship application naka ga Computer Business Center ko scholarship application consultant? Idan muka duba scholarship application consultant ko kuwa study abroad consultant, waɗannan kwararru ne wanda aikinsu shine applying na scholarship ma ɗalibai da suke son karatu a ƙasashen waje. Musamman waɗannan suna da first hand experience. Da yawa daga cikinsu sun samu scholarship na karatu ƙasashen waje, don haka sun san tricks da ake bi na applying na scholarships. A scholarship application kuma akwai abun da ake kira da proofreading da kuma customization na material of applications, wanda wayannan abubuwa din da yawa daga cikinsu mutanen Computer Business Center ba su lura da su gurin applying na scholarship ma wayanda suka kai musu. Su aikinsu shine ka kawo musu, ka nuna musu abun da za su saka cikin kowane required portal, su saka waɗannan ba tare da reviewing na wayannan abubuwan ba. Typically sabida wannan ba shine field nasu ba, ba shine kwarewansu ba. Su a cikin wannan channel tamu ta Hausali muna da scholarships consultant da kuma study abroad consultant wanda suke dedicated gurin taimaka ma ɗalibai applying na scholarships a kasashen waje.
Musamman waɗannan sun samu scholarship su ma a ƙasashen waje, don haka suna da exposure game da muhimman guraren da ake son improving a cikin scholarships application. Daga cikin services namu shine applying na scholarship ma ɗalibai waɗanda suke son karatu a ƙasashen waje, da kuma samar da admission ma ɗalibai waɗanda suke son su biya karatunsu da kansu.